Musiba da ake fuskanta yanzu, ban san ko jama'a sun fahimce ta ba. Mafi yawancin malamai da ba su yi karatun boko ba, da suka samu kansu a cikin suna ganin kaskanci ne, sai kuma suka jarabtu 'ya'yansu su yi boko. Don haka sai suka gafala game da 'ya'yansu su yi addini ma. Don haka sai ga da yawa malaman da suka shahara, sai ga 'ya'yansu ba san addini ba. Kawai abin da yake ba da muhimmanci shine 'ya'yan shi dai su yi boko, saboda shi yana ganin kaskancin da ya fuskanta na rashin boko, kada 'ya'yan shi su fada ciki. Sakamakon haka sai kuma gidan ya mutu. Gidan wane sai a samu dukansu 'yan boko ne gaba ɗaya, ba wanda zai iya karanta ƙawa'idi balle Ahalari. Sharri ya faru. To don haka a tsaya a yi abin da ya dace tun san da ya dace. Abin da nake nufi shine tun daga nursery, primary, secondary, musanya za mu yi a samar da makarantu waɗanda za su karantar da boko da Arabiya, ya zama yaro in ya tashi tafiya jami'a, duk abin da ya zaɓi ya karanta kawai zai iya karanta.